Me ya sa ka kira taron 'yan jaridu a yau?
To, alhamdulillah ala ayyi halin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum. Abin da yasa na kira taron 'yan jaridu a yau, saboda a masifa da aka jefa wa duniya ta farfaganda, wacce tana kisan mutane, tana rushe tattalin arzikinsu, abin da ya fi komai muni kuma tana raba su da imaninsu. To bai yiwuwa mutum yana wa'azi ya ga ana so a jefa duniya cikin matsala ya yi shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Daga cikin ku ya al'ummar musulmi, duk wanda ya ga wato munkaran, abin da shari'ar musulunci ta Musa ba ta yarda da shi ba, an zo za a sa shi, falyughayyirhu, ya canza wannan abin, biyadihi, da hannunsa na ƙarfin mulki idan mai mulki ne. Fa in lam yastati, in ba mai mulki ba, ba zai iya ba, yana da ilimi na addinin musulunci kowa gwargwado gwargwado, fa bi lisani, ya faɗa da harshensa. Fa in lam yastati, in ba zai iya ba, fa bi qalbihi, ya ƙi jinin wannan abun a cikin zuciyarsa. To ni a ɗan gwargwadon dama wato ta wa'azi, Allah ya bamu gwargwadon abin da ya bamu na mai wa'azi. To sai na ga fa bi lisanihi din yana ina ciki, in yi magana da harshe na. Shi yasa na kirawo 'yan jaridu su zo in gaya musu fahimtar mu ta musulunci dangane da wannan. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya ce, kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Kul, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ka ce lan yusibana, ba ha abada ba abin da zai shafe mu ya same mu, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah dama ya rubuta zai namu ne zai shafe mu. Wato huwa maulana, mataimakin mu shine Allah. Ga ka'ida da doka daga Allah, wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, masu imani mu dogara ga Allah kawai. To kaga da coronavirus da ciwon ciki da kuturta da ƙazuwa da malaria da waye, lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai iya samu ba sai Allah ya rubuta tukuna zai same mu. To yanzu a zuwa ce ga wata rigima da jawaban da ake yi na fahimci rigiman neman tattalin arziki ne tsakanin China da Amerika da yaransu ake yi, don an ce China na zargin daga Amerika aka kaga abu, Amerika na zargin daga China ne. To kaga a cikinsu ba mai hannu akan rayuwar mutane, ba mai hannu akan lafiyar mutane. Mu musulmi kada mu bi kururuwa Iblis. Na biyu, wayannan mutanen duk wato addinin musulunci daban, abin da suke bi daban. Yawanci abin da mutanen China suke bi maguzanci ne, suna ma ƙaryata Ubangiji wasunsu. Amerika kuma wasunsu kiristanci ne ko yahudanci. To kaga a nan a Alƙur'ani sai Ubangiji ya gaya mana halinsu, ya ce wala ya zaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Yahudawa da Nasara, wala ya zaluna, ba za su gushe ba, ya ku al'ummar musulmi, yuqatilunakum, suna yaƙar ku. Me manufarsu? An dinikum, dan ku bar addininku, hatta yaruddukum, har sai sun mai da ku baya, sun mai da ku ruddaddu, in istata'u, in dai har da za su sami iko su yi haka. Kada Allah ya ba su ikon. To kaga Allah ya gaya mana, to sai mu ga wanda ya zo ya ce shi ne yake harba ciwo, mu kuma addininmu ba abin da zai same mu sai wanda Allah ya nufa. To mu musulmi ba za mu bi ta tasa ba. Daka ni a guri na coronavirus ƙarya ce. Na biyu, sannan kuma Yaƙar mutum an dinikum, me ya haɗa gwamnatoci da taɓa sallah don su hana musulmi sallah, su raba musulmi da sallah, su raba shi da ɗawafi, su raba shi da aikin hajji? Wala ya zaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum izastada'u in istada'u, afwan. To ba za su gushe ba suna yaƙar ku sai sun mai da ku baya, ku bar addinin ku inda za su sami iko. To me ya kawo abin da yake sun ce annoba ce tasu? Annoban nan babu ita a Maka, annoban nan babu ita a Najeriya, annoban nan babu ita a Nijar. To ba dama a mana hukuncin annoba mu. To sai kenan sai aka ce to an rufe ɗawafi. To an manufarsu suna son kar a yi ɗawafin, suna son kar a yi aikin haji. Me wannan? Yaƙar musuluncin nan ne da Allah ya nuna Yahudu, Nasara ba za su gushe ba suna yaƙar ku gabarin addininku inda za su sami iko. Saboda haka kar mu bi ta tasu. Ina kira ga jagororin duniya duka, farko Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, su buɗe haramin Maka da Madina, mu ci gaba da sallah da azumi. Mu muna da dahir a musulunci. Annoba ba ta shiga Madina, annoba ba ta shiga Maka. Wannan Ka'abar ko tsuntsu ne baya da lafiya ya wuce ta kanta sai ya warke. To saboda haka yaya Yahudu zai zo ya ce yana tuhumar ɗakin Allah da ciwo? Kar su yarda da wannan. Sannan kuma ƙasashen duniya duka, wannan abun bala'i ne mai karya tattalin arziki, mai kashe mutane, kuma baya da dahir. Mu a musulunci Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wanda suka ba da gaskiya, al'ummar musulmi, in ja'akum fasiqun, in wanda ba annabi ba ne ya zo, binaba'in, da wani labari, kar ku karɓa, kar ku ƙaryata, fatabayyanu, ku bincika. To wai a ina aka yi binciken coronavirus ɗin nan a ƙasashen duniya? Har yanzu masu yayata wannan abin sun kasa nuna mana kabarin mutum ɗaya da suka binne, sun kasa nuna mana makabartan mutanen da aka kashe, sun kasa nuna mana wanda yake kwance yana jinyar abin. Sannan sun kasa gaya mana wato dubban mutanen da suka mutu da yunwa saboda an kulle su. Sun kasa nuna mana wanda suka ba fargaba gabansa ya hwaɗi, ya yanke jiki, ya hwaɗi ya mutu. Ba su gaya mana komai a kai ba, kuma ana haka. To wannan abin nake cewa jama'ar musulmi, mu daban, Yahudawa daban, mu daban, maguzawa daban. Sannan kuma a dokokin duniya akwai 'yancin addini. A nan Najeriya akwai 'yancin addini. Muna da shugaban ƙasar da mu zaɓarsa muka yi, muna da wakilan unguwa da mu zaɓarsu muka yi, muna da gwamnonin da mu zaɓarsu muka yi. Dukkan mu talakawa, musulminmu da wanda ba musulmi ba, ba wanda ya zaɓi wani shugaban ƙasa ko wani wakili ya je ya caccanza mana sallah ko azumi ko ya ƙara ko ya rage, ba wannan ƙa'idar. Saboda haka ba su da dama su ce sun hana mu sallah, ba dama su ce sun hana Kiristoci zuwa coci, in dai a kundin tsarin mulkin Najeriya ne. To me yasa nake jin kishin kishin wai har wa'yansu suna cewa wai za su hana musulmi zuwa sallah? Har ma an samu wani wai ko a Ghana ne ko a ina ne, wai yana ce wai a je a sha giya maganin coronavirus. To kaga wato faɗa ne da addinin musulunci, abinda Allah ya ce kar a yi, a samu wani ya ce a je a yi. Sannan kuma hankali da bokaye. Wani mai waƙa Hausa ya ce ku bar haɗa boka da shi da malam, ba daidai ba ne. Akwai bokaye da sunan malanta, sai ka ji mutum ya zo ya zo, to wuta na hannunsu, wuta na hannunsu, in sun hana sallah a daina. Na hannun suwa? To a Islam ba wanda zai zo ya hana musulmi addini, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi.
Ba a da'a ga wanda yake ni halitta Allah, kai halitta Allah. Idan ya ce kada abu Allah, to ba za mu maɗa'a ba. Saboda haka ina kira ga gwamnatoci na duniya da gwamnatin Najeriya, kar ku hana, kar ku yi yunkurin hana sallah, kar ku yi yunkurin hana azumi, kar ku yi yunkurin hana zakka, kar ku yi yunkurin hana a aikin haji. Ba za a iya sallah ba sai da karatu, ba za a iya azumin ba sai da karatu, ba za a iya noma ba sai da karatu, ba za a iya aikin likita ba sai da karatu. Kada ku rufe mana jami'o'i. In kun rufe, muna roƙonku da sunan Allah ku buɗe, don duk ƙasar da ta kulle makarantu ta jefa al'ummar ƙasar ta cikin jahilci, ta jefa su cikin damuwa. Saboda haka da kidnapping da luwaɗi da ƙarya da sata, tushen kututun su jahilci ne da rashin sanin Allah. In an bar mutane da jahilci, an rushe duniya. Saboda haka Allah kaɗai ya san kamfanonin jiragen saman da aka rufe su da farfaganda coronavirus, wanda mutumin ma da ya rubuta littafi a kai yau shekara 39, wato ana wai kiransa wai ana kiransa Dean R. Koontz, shekara 49, 39 ya rubuta ta, ya ambata wannan za a zo 2020 a yi kaza. Yana da lafiyan mutane ne, yana da ran mutane ne. Sannan bayan sati 2 da wuce kuma yanzu gashi an ce wai ana tunanin kwamandan su ko Trump ne ko yawa yana cewa ai kwanan nan ma ciwon zai warke.
Akar makalla, wani sako kake da shi ga masu kiwon lafiya, domin su masu suke ba da bayanai akan wannan, da kuma rawar da ya kamata kafofin yada labarai su taka akan wannan fanni?
To gaskiya abin da zan faɗa, sai in faɗa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ta isa abdud dinar, bawan kuɗi ya halaka. Rigiman nan akwai wanda zai yi ta don ya samu kuɗi. Kamar yaya? Kamar yadda aka taɓa harbe kaji da jimina a gonakin wa'yansu domin su samu kuɗi, aka jefa farfaganda. To yanzu a cikin 'yan jaridu akwai masu albarka irin wanda muke tare da su, suke ƙoƙari a bayyana wa al'umma yadda za a yi a tsira. Akwai kuma waɗanda suke yayatawa su faɗi mummunan magana don an biya su a gefe wala Allah. Ina kira ga 'yan jaridu da alƙalai da ma'aikatu daban-daban, kar ku goyi bayan ƙarya ku rushe mana ƙasashenmu, kar ku goyi bayan ƙarya ku rushe mana tattalin arzikinmu, kar ku goyi bayan ƙarya ku zo ku lalata abubuwa. Yanzu mutumin da ya zo ya ce yana kira a layin kiwon lafiya a wanke hannu ko a wanke ƙafa, sai mu ce to sai ka je ka gaya wa Yahudawa da Nasarawa da Maguzawa su tuba su shigo musulunci. Don a musulunci musulmi zai yi alwala, sallar safe mu wanke hannayenmu sau uku, azahar mu wanke sau uku, la'asar mu wanke sau uku, magariba mu wanke sau uku, isha mu wanke sau uku, mu wanke fuskokinmu, mu wanke kafafuwanmu. Saboda haka magana tsafta, wanda ba musulmi ba, dan Allah ku shigo musulunci, ga inda tsafta yake take, ga inda kiwon lafiya yake. Dan a musulunci akwai wankan janaba, akwai wankan juma'a, akwai cewa gurare guda uku sai an tsarkake. Fasalun fi ɗaharati, a ɗaharatu ismani, ɗaharatu hadasin wa ɗaharatu khabasin min badani wa thawbi wal makan. A tsarkake jiki min albadani, dandanin jiki ya zama garau, wa thawbi, a tsarkake tufafi ya zama garau a Islam, wal makan, gurin da za a zauna ya zama yana da tsafta. Me za a iya kawo mana sabo? Saboda haka wanda ba musulman ba ya zo cikin musulunci. Ko mun gode wa Allah, duk abin da aka ce yana zama sanadin coronavirus, mu a Islam an hana mu, dan an hana mu cin alade, an hana mu cin naman wato kamama da sauransu. Da haka insha Allahu mu mun tsira. Kuma ni ban yadda da coronavirus ba, ba gaskiya ba ce, farfaganda ce ta yakar musulunci. Allah kuma ya hana mu mu bi ta tasu.
Akar makalla, wani ƙarfin gwiwa za ka baiwa al'ummar musulmi don su daina fargaba da wannan annoba da ake ciki?
To abinda zan gaya wa al'ummar musulmi gaba ɗayan mu, Allah ce kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa duniya duka Ba mai hannu a ranmu da lafiyarmu da dukiyarmu. Lan yusibana, ba abin da zai iya shafan mu, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta shi ko ya shafe mu zai zama amfani a gare mu. Huwa maulana, Allah ne mataimakin mu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, masu imani mu dogara ga Allah kawai, kar mu dogara ga wani Allah. Kuma an haramta wani ya razana mutane. Da haka 'yan jaridu, maluma masu wa'azi, sarakuna, ku karanta farkon Ahalari, za ku ga wato daga cikin abin da Allah ya haramta wani ya yi wa wani, wata khawifihi fi gairi haƙƙin shar'iyya. Kar ka tsorata mutum abin da ba shari'a ba, ka zo ka ce za ka mutu, za ka yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ka je ka samu mutum sharkaf yana kwance, sai ka ce tsahurin insha Allahu, in Allah ya da tsarkaka zunubi ne za ka tashi. Ku kore mar mutuwa, kan ku kawo mar. Sannan zo mutum dan ya zama dan jarida a bashi kuɗi ya faɗar da gaban mutane, wani gabansa ya faɗi take zai mutu. An kawo wani kes da aka bani labari, wani mutum ba ma musulmi ba ne, ya je da matarsa asibiti, likita mara tarbiya da ya duba ta sai ce a a a a a a, ya ce menene likita? Sai ce matarka tana da S. Ya ce S, sai faɗi fuf, sai ya mutu. Idan ya bashi tsoro, ya bashi fargaba, ya mutu. Ita kuma matar na jin har yanzu tana nan dare. Da haka dan Allah wanda zai magana kai ya razana mutane.
Ƙarshe, me fatan ka ga Najeriya gaba?
To alhamdulillah, fata na ga Najeriya, Allah ya taimaki shugaban ƙasar Najeriya da 'yan majalisun Najeriya da ma'aikatan ƙasa na Najeriya, ministoci da maluma masu wato wa'azi da sauran mutanen ƙasa gaba ɗaya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Mu yi wa Allah godiya domin ya kare Najeriya ba ta da wannan abin wanda ma aka faɗa sun ce ba ta da shi. Sannan kuma alhamdulillahi, duk ran da Allah ya baka abu ka ce Allah na gode, kar ka dinga fatan ya zo. Kamar yadda na ji wani ɗan jarida a Nijar yana cewa ta faru ta ƙare, da babu a Nijar, wai yanzu ta shigo. To yana fata ya je ne? To ba gaskiya bane ma gaba ɗaya, abin farfaganda ce a iya fahimta ta. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wasallam.